Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a inda Sadiq yake cewa, yanzun nan zan kira Momi ta warware auren da ta ɗauko ma kanta. Da sauri Anta Amarya ta katse shi cikin ƙwarewa da iya barikanci ta ce, kar ka yi haka, ka nuna musu baka san zancen ba, in ba su suka tare ka da shi ba, in ba haka ba ni za ka ja ma masifa, ka san ba na son duk abin da zai ɓata ran yaya. Ta ƙarasa faɗi tana kanne masana ido, don ta san Sadiq ya shiga tarkonta. A hankali ya ce, to anti, amma don Allah ku yi haƙuri. Ta ce, babu komai, kai ma Allah ya baka haƙurin juriyar rashin Sana, don tausayi kuke bani dukkanku. Ga ta nan banda kuka babu abin da take yi, kuka ne kaɗai Sadiq bai yi ba. Ya ce, ba zan iya rabuwa da ita ba anti, ko me za a yi sai dai a yi wallahi, don Sana ta zama wani ɓangare a zuciyata. Don haka ki ma daina wannan maganar. Anti Amarya ta ce, dole ka yi haƙuri da ita. Ya katse ta da sauri ya ce, anti ba ni Sana please. Ta yi murmushi don ta san Sana ta ɗiga mishi dafinta mai wuyar goguwa. Lallai ta samu damar aiwatar da ƙudurinta ta hanyar Sadiq. Ta kwantar da murya ta ce, ba zai yiwu ka yi magana da ita ba, ka yi haƙuri kawai, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ta yi saurin katse wayar tana murmushin mugunta. Ta kashe wayar gaba ɗayanta, ta kalli Sana ta ce, mun kama Sadiq Sana, tabbas zai bijire ma mahaifiyar shi, ni kuma zan yi ta hura wuta a can ƙasan tsakanin dukkan su uku, Dadi, Momi da shi Sadiq. Wannan karan sai na yi nasara a kanta. Don haka gobe ki shirya ki tafi, kuma kar ki ƙara ɗaukar wayar shi, ke ma ki canza layi, na san ba zai jure ba, zai biyo ki, ke kuma sai ki san yadda za ki yi ki rikita shi, ya dawo ya saki waccan sauran yunwar. Kin ga a nan komai zai dagule, sai in san yadda zan yi in jawo Abba jikina ta yadda za mu cimma burinmu. Sana ta share hawayenta ta yi murmushin jin daɗi, zuciyarta ta yi sanyi, don ba ta jin za ta iya rayuwa ba tare da Sadiq ba. Sadiq juyi kawai yake yi, wani abu ya tokare mishi maƙogwaron shi, kuka kawai yake so ya yi, amma ya kasa. Me yasa Momi za ta yi mishi haka? Wace irin mace Momi ta aura mishi? Tambayoyin da ya ringa yi kenan ya kasa samun amsoshinsu. Ya yi huci ya ɗaga waya ya ce, gaskiya Momi sai dai ki yi haƙuri, amma ba zan iya zama da macen da ba na so ba. Shi a tsarin shi ya fi son mace wayayyiya mai aji, amma shi sam ba zai iya zama da irin macen da Momi ke kwaso musu ba. Ya yi tsaki ya ƙara kiran layin Sana karo na 23, ya ƙara jin ta a kashe. Ya wurgar da wayar ta faɗi ta fashe, ya buga hannun shi a bango yana jin wani irin zafi a nan shi. Ba zan iya jure wannan punishment ɗin ba, ba zan iya ba, ya faɗi da ƙarfi. Dole ya nemi hutu ya dawo gida, ya yi solving problem ɗin shi. Dole ya ganar da Momi kowa yana da ‘yancin yin abin da yake so. Ya wuce bayi a fusace, ya sakar ma kanshi ruwa, yana jin tsanar duk ‘yan gidansu saboda suna neman raba shi da ruhin shi. Ba zai ƙara neman su ba, sai dai kawai su gan shi. Laila tsaye gaban madubi tana tsefe wa Zulfa kanta da yi mugun datti. Tana yi tana goge hannunta saboda dauɗa ta yi yawa. Ta ce, ke kuwa yaushe rabonki da tsifa, kin ga kanki yadda ya yi datti ya ci kurkuɗe. Zulfa ta yi murmushi cikin kunya ta ce, kawai. Laila na gama mata tsifa ta taje mata, ta yi mata fakin ɗin shi a tsakiyar kai. Laila ta ce, ga ki da gashi amma saboda rashin gyara ya dunƙule guri ɗaya. Shi kan shi ya galabaita. Ta faɗa tana dariya. Zulfa ta yi murmushi a ranta ta ce, ina ta kaina wake ta gashi da na manta rabona da buɗe shi. Anti Laila ta ce, tashi ki cire uniform ɗin nan mu je nuna miki komai na bayi, sai ki yi wanka a kai ki salon. Ta miƙe ta ce, to. Sun kusa da bayin Jalila ta shigo da sallama. Anti Laila ta amsa ta ce, Jali, ina kuka shiga ne? Jalila ta ajiye doguwar rigar da Momi ta bata Bayan ta gama mata tatas kuma ta ce ta zo gurin Laila ta dinga jan Zulfa a jiki. Ta kalli Anti Laila ta ce, "Muna garden ne." Ta yi murmushi ta ce, "Amaryar Yaya Abba, sannu." Zulfa ta tsugunna ta ce, "Ina wuni?" Jalila ta kwashe da dariya ta ce, "Ni ba ruwana, kar ki ƙara tsugunna min ki sa Momi ta yi punishing ɗina da fushinta." Laila ta yi dariya ta ce, "Ai fa." Ta ɗago Zulfa suka wuce bayi. Jalila ta riƙe baki tana mamakin Momi, yarinyar na da kyau amma ta yi ƙarama da yawa. Yadda Yaya Abba ke ji da kanshi, 'yan mata masu aji ke kawo kansu ya kare a wannan kucakar, lallai akwai bala'i in ya dawo. Ta kwantar da kanta kan kujera. Washe gari tun kafin asuba Zulfa ta farka saboda ta riga da ta saba lokaci na yi bacci zai ƙure wa idonta. Ta dinga bin ɗakin da aka kai ta ta kwana da kallo karo barkatai, don tun da aka shigo da ita take ƙare ma ɗakin kallo, barin toilet ɗin da ya ji kayan gyara. Tashi ta a hankali ta shiga bayin ta yi tsarki, ta kunna ruwa kamar yadda Jalila ta nuna mata ta yi alwala. Tsayawa ta yi gaban madubin bayin tana ƙare ma kanta kallo. Sai da ta ɗan daɗe sannan ta fito ta shimfiɗa dadduma ta yi nafila kafin a kira sallar asuba. Karatun Kur'ani ta dinga yi da ka ba tare da ta duba Alkur'ani ba. Har aka kira sallah tana karatu. Tana idarwa ta miƙe ta yi sallah. Ta zauna tana addu'o'i tana tuno rayuwarta ta baya. Ko yanzu mai Gwaggo ke yi? Ta san tana can tana aikin waina. Haka ta dinga tunanin su Gwaggo da Sala da babanta. Ta share ƙwallon da ta ɗigo mata a idonta. Ta ƙarasa addu'o'inta, ta naɗe dadduma ta maida ita mazauninta. Ƙofar ɗakin ta ji an buɗe, ta waigo suka haɗa ido da Momi. Ta ƙaraso ciki ita ma da hijab da carbi a hannunta tana murmushi. Zulfa ta durƙusa da sauri ta ce, "Ina kwana?" Momi ta ɗago ta ce, "Lafiya lau Zulfa'u. Ya kwanan baƙon guri?" Zulfa ta sunna kanta ta ce, "Lafiya lau." Momi ta ce, "To alhamdulillah. Ki saki jikinki, ke ma 'yar gida ce. Ba na son wannan ɗari-ɗarin da kike yi. Da ke da Laila da Jalila duk ɗaya kuke a gurina. Saboda haka ki ɗauke ni matsayin uwa, kin ji?" Zulfa ta ce, "To insha Allah." Momi ta ce, "Yauwa ɗiyata, bari in je ɗaki, ke ma ki kwanta ki huta kafin in kawo miki abin kari." Zulfa ta ce, "To, amma babu wani aiki da zan yi?" Momi ta ce, "A'a, je ki kwanta ki huta, kin ji?" Zulfa ta gyaɗa kanta ta koma ta zauna bakin gado. Wurin ƙarfe 9 Jalila ta turo ƙofar ɗakin. Lokacin Zulfa na tsaye tana goge jiki, ta jiyo da sauri za ta tsugunna. Jalila ta haɗe rai ta ce, "Tashi tashi, wai so kike ki ja min bala'i ne? Na faɗa miki kar ki ƙara tsugunna min baki ji ba. Ki rufa min asiri mu dinga gaisawa daga tsaye, kuma ki saki jiki, kin ji Zulfa?" Zulfa ta ce, "To." Jalila ta ce, "Yawwa, yanzu ki shirya ki fito mu karya." Ta ajiye mata doguwar riga a kan gado ta fita. Zulfa ta duba rigar ta ga ƙatuwa ce irin ta jiya, har ƙasa take kai mata. Ta koma gaban madubi, mai kaɗai ta shafa, ta ɗauki rigar ta saka ta rufe kanta da gyale. Ta sako falo, a ɓangaren dining ta ga Momi da Jalila suna zaune suna hira. Ƙarasawa ta yi ta tsuguna ta ƙara gaida Momi. Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai mun gaisa Zulfa'u, tashi ki zauna a nan." Ta nuna mata kujera kusa da ita. Zulfa ta zauna cikin jin kunya tana sinna kai. Jalila ta yi serving ɗinsu, Momi da kanta ta haɗa ma Zulfa tea mai kauri ta tura mata gabanta ta ce, "Maza ki shanye duka." Zulfa ta ce, "To." Da ƙyar kunya ta barta ta fara cin dankali da sauce ɗin hanta. A tare suka gama karyawa dukkansu. Momi ta koma cikin falo ta zauna. Zulfa ta taya Jalila kai kaya tsaftataccen kicin ɗin da kamar ba a nan ake girki ba. Fatsima ce tsaye a ciki tana wanke-wanke. Zulfa ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Kawo in taya ki." Fatsima ta wage baki ta ce, "A'a, je ki abinki, ai na kusa gamawa." Za ta ƙara magana Jalila ta ja hannunta ta ce, "Zo mu tafi ciki, Momi za ta yi faɗa in ta ga kina aiki." Falo suka wuce, Zulfa ta raɓe gefen kujera. Momi ta yi murmushi a ranta ta ce, "Da sannu za ki saki jiki." Sai da suka ɗan daɗe sannan Momi ta ce, "Zulfa, ajinki nawa a school?" Zulfa ta ce, "JS3 nake, zan shiga SS1." Momi ta ce, "Wace makaranta kika yi?" Ta ƙara sunkuyar da kanta, "Ina yin wata government school a unguwar Rimi. Da na gama Malam Salim ya samo min Capital School." Momi ta ce, "Good, kina sha'awar ci gaba daga SS ɗin?" Jalila ta yi dariya ta ce, "Haba Momi, me zai hana ta yi sha'awa? Ai kawai gwara in an yi resume ta ringa zuwa ko?" Momi za ta yi magana, shewar da ta ji ta katse ta. Daga kanta ta yi ta ga Sana janye da trolley, Anty Amarya riƙe da jaka. Har suka ƙaraso cikin falon ba su kalli inda su Momi suke ba, sai hirarsu suke suna dariya. Sai da suka zo dab da su, Anti Amarya ta yi murmushin rainin wayo ta ce, "Yaya, ina kwana?" Momi da mamaki ya cika ta ta ce, "Lafiya lau." Sana ta ƙara gyara ɗan kwalinta tana kallon Zulfa tana ƙasƙas da cingam. "Ina kwana," Zulfa ta faɗi haɗe da ƙara tanƙwashe ƙafa. Suka mata kallon uku saura kwata, sannan Sana ta kwashe da dariya har da riƙe ciki. Anti Amarya da ke cikin kissa ta ce, "Ba na son iskanci, wuce mota ga ni nan." Ran Momi ya ɓaci sosai da abin da Sana ta yi mata, don ko gaishe ta bata yi ba. "Yaya, bari na kai Sana gidan Anisa." Momi ta ce, "To, a dawo lafiya." Bata jira jin abin da za ta ce ba, ta kalli Jalila ta ce, "Tashi ku je gurin Laila, in ta gama ku zo ku tafi shopping ɗin." Jalila ta ce, "To Momi." Suka miƙe suka wuce side ɗin Laila. Momi ta miƙe ta yi hanyar sama, ta bar Anti Amarya tsaye tana hararar bayanta. Sai da ta gaji don kanta ta yi kwafa ta wuce waje tana saƙar zuci. Sai gurin 11 suka fita. Salon suka fara zuwa aka wanke mata kanta da ƙafa. Daga nan suka wuce kasuwa suka yi siyayya sosai. Atamfofi, lace da material, takalma, sai sarƙoƙi. Sun kashe kuɗi sosai a kasuwa. A hanyarsu ta komawa gida suka biya Fashion Trust suka kwaso mayuka da turaruka masu kyau da tsada. Zulfa dai kallon su kawai take yi kamar ba su jin zafin kuɗi, haka take faɗi a ranta. Senegalese nan suka je ƙarshe inda tela ya gwada Zulfa. Jalila ta ce, "Ka yi mata style masu kyau fa. Ina material ɗin nan?" Ya ce, "Saura kaɗan, kin san aikin akwai wahala." Ta ce, "Haka dai kake cewa, ka iya yawa wallahi. Yaushe za ka kawo waɗannan to?" Ya yi jim sannan ya ce, "Tunda express ne kuma kun ce in ji Momi, zan gama nan da one month." Anti Laila ta riƙe baki ta ce, "Lailai Hayatu, ba ka da mutunci. Ka bari sai nan da shekara ɗaya ma wannan kai da Momi." Hayatu ya yi dariya ya ce, "Anti, kayan da yawa, zan yi ƙoƙarin gamawa cikin one week insha Allah." Anti Laila ta ce, "Now you are talking." Jalila ta ce, "Allah ya sa dan ban yadda ba." Hayatu ya ce, "Ai ko zan baki kunya." Ta ce, "Da dai wani ne ba kai ba." Ta fita tana dariya. Sai yamma lis suka dawo gida a gajiye. Anti Amarya suka tarar zaune a falo tana waya da Sadiq. Ita ma dawowar ta gidan kenan. Sannu da gida suka ce mata gaba ɗayansu, sannan suka yi hanyar ɗakin Momi. Ta yi tsaki mai ƙarfi ta ci gaba da wayar da take. Sadiq ya ce, "Anti, ke da wa kike tsaki kuma?" Ta ce, "Ni da wa'annan kitifaffun mana. Wa ɗaukar wannan 'yar ƙauyen suka yi suka yo mata shopping." Jalila har da rungume ta saboda munafurci. Ya yi tsaki ya ce, "Duk za su gane kuransu anti. Ina nan dawowa nan kusa, zan warware duk ƙullinsu. Ni dai don Allah ki taimake ni, ki faɗa min lambar da zan sami Sana. Wallahi ina cikin tsananin damuwa." Ta yi murmushin mugunta ta ce, "Abba, ka yi haƙuri da maganar Sana. Ni ba na son tashin hankali. Kar ka ƙara kira na ma bare a yi tunanin ni ke zuga ka." Cikin damuwa ya ce, "Haba anti, so kike in mutu ko kuma wani ciwo ya kama ni? Wallahi na kasa mai da hankali na a karatu. Na zafi yake min. Me yasa Sana za ta hukunta ni akan laifin da ban san da shi ba?" Anti Amarya zuciyarta wasai don ta ga alamun daga zuciyar shi yake faɗin wannan kalaman. A hankali ta ce, "Dukkan ku haƙuri za ku yi, don ita ma Sana tana can ba ta ko iya cin abinci." Cikin damuwa ya ce, "Can ina anti?" Ta ce, "Ta tafi ai." Muryarta ta ɗan fara rawa ta ce, "Yau tun safe yaya ta yi ta zaginta akan yarinyar nan. Zagi sosai ta yi mata, har Jalila na sa baki." Sadiq ya dafe kan shi ya ma rasa me zai ce. Shirin da anti ta ji ne ya sa ta ce, "Kana ji na Abba?" "Mm," kawai ya ce mata. Ta ce, "Ka yi haƙuri ka yi ma yaya biyayya. Ka cire." Sallaman Nuran ce ta katse mata magana. Ta yi saurin kashe wayar suka gaisa cikin sakin fuska. Sai da ya yi gaba ta bi bayan shi da harara. Al'adar anti Amarya kenan. Kowa a gidan haka take mishi. Sai kun gaisa ko kun gama magana da ita cikin sakin fuska sai ta bi bayanka da harara. Ta tsani yaran gidan da mahaifiyarsu. Amma saboda tsabar iya bariki da kissa babu wanda yake ganewa, don nunawa take yi tafi son su akan mahaifansu. Wannan dalilin yasa Daddy yake girmama ta, saboda tana nuna ma 'ya'yan shi da matar shi so da kulawa ta ƙarya. Ta daɗe tana neman dalilin da zai haddasa faɗa a gidan, sai yanzu ta samu wannan damar daga gurin sakarai Sadiq. Tavan Hotel nan na ga motar da Sana ta shiga a bakin titin Gwamna Road ta yi fakin. Wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito daga cikin motar ya zagayo gefen Sana ya buɗe mata ƙofa. Ya rungumo ta suna tafi suna hira har Har suka kai ciki. A ƙofar shiga ne suka yi karo da wani saurayi shi ma kyakkyawa. Baya ya koma da sauri yana faɗin, "Sorry please." Suka haɗe ido da saurayin da suka shigo tare da Sana. Buɗe baki suka yi dukkansu suna dariya. Saurayin da ke tare da Sana ya ce, "Hilal, kana duniya?" Ɗayan saurayin ya miƙa mishi hannu ya ce, "Ina nan Hafiz, 2 days ka ɓuya. Rabona da kai zai kai 3 years fa." Hafiz ya ce, "Haka ne kam, ya kake, ya su baba?" Hilal ya ce, "Suna nan lafiya, tare muke da shi ma, suna ciki shi da abokin shi." Ya kalli Sana da ke maƙale jikin Hafiz tana kallon shi ya ce, "Sannu ko 'yan mata." Ta yi fari da ido ta ce, "Yauwa." Hilal ya ce, "Hafiz, sauri nake yi zan je in ɗauko masu baba abinci a gida. Ba ni nombar ka." Ya ce to, ya karɓi wayar ya sa mishi nombar. Ya ce ma Sana ta jira shi ya raka shi. Hilal ya kalle shi da suka fita ya ce, "Hafiz, kana nan da neman mata har yanzu?" Hafiz ya dariya ya ce, "Su ne ginshiƙin rayuwata mutumina. Wannan ma yau na haɗu da ita. Dama ina tunanin kwana ni ɗaya a hotel. Ka san a Kano nake yanzu." Hilal ya ce, "Allah ya shirye ka to, ai gara ka riƙe ta ka aure ta don ta haɗu sosai." Hafiz ya yi tsaki ya ce, "Wannan ba ta aure ba ce mutumina. Mace daga haɗuwa ta yarda da kai, ai ba irinsu ake aure ba." Hilal ya yi murmushi ya ce, "Ka dai ji tsoron Allah, ni bari in wuce sai na kira ka." Hafiz ya ce, "Ok, sai na ji ka abokina." Satin Zulfa'u 3 a gidan su Momi, fatarta ta murje saboda mayukan da take shafawa. Ta koyi komai na gidan cikin ƙanƙanin lokaci. Kullum ita ke ƙara wa Momi karatun Kur'ani da littattafai. Haka wasu ayyukan gida tare suke yi da Laila.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.